Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu ta Habib 24 TV. Yau za mu kawo muku addu'ar da ake yi yayin shiga banɗaki. Kai dai ku ci gaba da mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri, insha Allahu zai isa gare ku. Dukkan musulmi lallai yana da kyau ya dinga kiyaye addu'o'i domin kaucewa shaiɗan da abubuwan da za su samu gare ka mara kyau. Matuƙar kana addu'a, insha Allahu komai zai zo da sauƙi a gare ka. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, yau bidiyon namu zai yi duba ne akan addu'a wacce ake yi yayin shiga banɗaki. To sai dai yau darasin namu zai kawo addu'ar ne guda biyu, da wacce ake yi yayin shiga banɗaki da kuma wacce za ka yi yayin da za ka fita banɗaki. Addu'ar da ake yi yayin da za ka shiga banɗaki ita ce: Allahumma inni a'udhu bika minal khubisi wal khaba'is. Allahumma inni a'udhu bika minal khubisi wal khaba'is. Wannan addu'ar ita ce yayin da za ka shiga banɗaki. Insha Allahu in kai, Allah zai kare ka daga sharrin shaiɗanu na aljanu kuma da dukkan wani abu da ake tsammanin zai iya cutar da kai. Sai kuma yayin da za ka fita daga banɗakin dai, ita ce ka ce gufranak, gufranak. Yayin da ka gama abin da za ka ke a banɗaki, abin da za ka ce kenan. Muna godiya da yadda kuke ba mu haɗin kai a dukkan lokutan. Ku ci gaba da yi mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Allah ya ƙara wa annabi daraja, ɗan gatan Allah. Har kullum muna ƙara sanar da ku cewa akwai lambar wayanmu da duk wanda yake buƙatar wani tambaya na daga abin da ya shige masa duhu, insha Allahu ƙofa a buɗe take. Mu ma duk sanda kuka buƙaci wani abu, muna da malamai insha Allahu waɗanda suke koyar da mu. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.